الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله الله أقام يوم الخميس 16 ga watan Ramadan shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalam, wanda yake daidai da 5 ga watan Maris shekara 2026 shekara ta miladiya. To an rawaito daga manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa sai a ce ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan al'ummata, takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yuqbal al-ilm wa yakthuru al-harj. Wani zamani zai zo makarantar Qur'ani za su yi yawa, masu fiqihu su yi kaɗan, wa yuqbalu al-ilm, kuma za a ɗauke ilimi, wa yakthuru al-harj. Qalu wa mal harj ya rasulullah? Qala al-qatl bainakum, za a yi kisa tsakanin musulmi zai yawaita ƙarshen zamani. Allah ke gaya mana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba wata musiba da za ta same ku sai da abin da hannayenku suka aikata, wa ya'fu an kathir, kuma Allah na yafe abubuwa masu yawa. To muna roƙon Allah ya yafe muna dukkan wannan bala'i da ya sauka akan ƙasashen musulmi. Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, ya shirye da mu, kuma ya taimaka mana cikin al'amarinmu na duniya da lahira. Cikin abubuwan da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce za su ɓace shine fiqihu da ilimi. To yanzu an kai malaman ne ma ke koran mutane daga wannan ilimi na fiqihu. Yau za mu shiga babu fara'idul ghusli wa sunanihi wa fadailihi. Babi da ke maganan da farillan wanka da kuma sunnonin shi da kuma mustahabban shi. To yau tambaya shine game da farillan wanka, mai mawallafi ya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Fa amma fara'idul ghusli fa khamsa. Awwalan an-niyyatu, thaniyan wa ta'mimu jasad al-ma'i, thalithan wa dalku jasad kullihi, rabi'an النية وتعميم جسد الماء والجلب جسد كله والفور وتخليل شعر.
Masha Allah, tabarakallah. An kai dai. Wa amma faridatuhu, farillan wanka, in mutum zai wanka a wasu abubuwa farillai ne, in bai yi su ba wankan shi bai inganta ba. Anniya, sai kana da niyyan wankan nan da zan yi na ɗauke kari, ba da niyyan wankan jin daɗi ko kwalliya ba, sai ka yi niyyan wanki za ka ɗauke babban kari. Na biyu, ta'mimul jasadi bil ma'i, sai ka game jikinka duka da ruwa. Shine masu musulunta muke ku je ku game jikinku daga sama har ƙasa, farillan kawai muke gaya musu. Wadalku jami'il jasad, sannan bayan an ce ka game duka jikinka da ruwa, wannan ba dalku ba ne, ba cuɗanyawa ba ne, sai ka cuɗanya ko ina har bayan ka nan, sai ka ga cewa duka in hannunka don matsala ba ka iyawa, ka samu wani kyalle ka riƙe ƙasa da sama ka riƙa abun nan ka dan ka cuɗanya bayan kan nan. Sannan kuma walfauru da gaggawa, wato gaba bayan gaba, gaba bayan gaba, ba za ka bari ba ka je ka fara wani aiki. Wa tahlilu sha'r, kuma duk inda gashi yake na gemu mai yawa ne ko mara yawa ne da kan mace duka sai an tsefe shi wurin wanke shi, a tabbata cewa ruwa ya shiga ciki. Wayannan su ne farillan sallah.
Irin farillan wanka. To, a yau ɗan nasihar da za a yi shine a Ibn Qayyim rahimahullah ya rasu hijira na shekara 751. Yana magana game da fatawa. Domin yanzu nazila wani abu ya zo ya afkan ma musulmai, kowa na ba da ra'ayin shi ba tare da an kula da abubuwan da ya kamata a yi kafin ka buɗe baki ka faɗi matsala. Me Ibn Qayyim yake faɗa? Yake cewa la yatamakkanu al-mufti wala al-hakim min al-fatwa wal hukm. Duk mai fatawa ko shugaba mai hukunci ba zai iya samun kafuwa a hukunci ba illa bi naw'aini min al-fahm, sai yana da fahimta ta abubuwa guda biyu ko nau'i biyu na fahimta. Ahaduhuma, nau'i ɗaya na fahimtar nan shine fahmul waqi' wal fiqh fihi, ya zama ya fahimci zamanin abin da ya faru a zamanin shi, zama ya fahimci zamanin shi da fikihu a cikin za abin da ya faru yake abin nan. Kun ga mutum zai iya fahimtar akwai mota, eh, akwai mota tana tafiya. Bai isa kawai ka sa akwai mota, sai ka san ko me yake cikin injin din. Shine fikihu, ka san injin din, ba wai kawai mota ba, kuma ka san injin kafin kai fitawa kan mota. Wal istinbat wa istinbat ilmi haqiqa ma waqa'a bi qara'in wal amarat wa alamat, sannan kuma yayi istinbat, ya fitar da hukunce-hukunce da ilimi na haƙiƙa ta hanyar samun qara'in, abubuwa da suke wato nuna koko suke tare da wannan abun, da amarat, dalilai da alamomi, hatta yuhidu bihi ilma, har sai ya kewaye da wannan abun ilimi, sai ka kewaye da abu ilimi. Al-hukmu ala shay far'un min tasawwuri, sai ka san abu cikin shi da bayan shi kafin ka buɗe baki ka ce ga hukuncin Allah cikin shi. Wannan usani nau'i na biyu na fahimta da ake so shine fahimul wajib fil waqi, kuma ka san me wajibin shari'a a cikin wannan abin da ya faru. Wa huwa hukm Allah ta'ala alladhi hakama bihi, sai wani hukunci ne Allah da ya hukunci a cikin shi, fi kitabi, a littafi, aw ala lisani rasulihi, ko a harshen manzon shi, fil wa'az al waqi, a wannan abin da ya faru. Thumma yutabbiqu ahaduhuma ala al-akhar, sai ɗauki ɗaya dora akan ɗaya, ilimin shi na zamani da ilimin shi da abin da ya sani na abin da ya faru yanzu, da kuma ilimin shari'a, abin da Allah ya faɗa cikin littafi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya haɗa su, sai ya fitar da hukunci. Yanzu muna zaune kawai kwaram sai ƙasar Amerika ta zo ta ce muna mu muna kisan Kirista, kuma za ta zo da sojojinta ta kare Kirista. Ta zo fa ba wai ta mana yaƙin 'yan ta'adda ba, a ta kare Kirista wanda ake kashewa, haka ta ce. Alhali a Najeriya nan duk wani musulmi ya sani akwai wata hanya in za ka bi, kai musulmi kana tsoron za a iya datse hanyar nan a kashe ka don kawai kai musulmi ne, ko ba haka ba? Sanin waƙe sai waɗannan mutanen nan su ɗin nan kuma Isra'il ta zo nan ta ce ma Amerikan nan a Najeriya kisan Kiristan nan da ake yi, ni Isra'il ni ma zan zo in taimaka wa Amerika na ƙoƙarin ganin cewa ba a kashe Kirista. Ba wai ana kashe musulmi ba, ba a kashe Kirista. Isra'il ɗin nan ma ta faɗi haka. Ba wai ƙarya nake musu ba, shi yasa nake faɗa har a rediyo a faɗa, domin sun faɗa kowa ya sani. Sai ka ji waɗannan mai biyun, Amerika da Isra'il nan, kuma sun haɗu sun gangami za su kai wa wata ƙasar musulmi hari wadda ke ba kan mazhabinka ba. Sai ka ce tunda wancan ba kan mazhabina suke ba, Allah ya ba Isra'il Da Amerika nasara a kansu. Babu fiqihu, babu fiqihu, rufi al-ilm, qabida al-ilm. To kuma babu masu musiba da wannan sai wa'annan sababbin da nake gaya muku. Babu haɗari a duniya kamar su masu kiran kansu salafiyya. Suna da yawa a ƙasan Sham, Syria. Da ana cewa ga wannan shugabansu ya zo has wa Baitul Abd yake. Duk abin da aka yi na kisan kiyashi a Gaza, mutanen nan ga su ga Isra'il, ba ruwansu da Isra'il. Amma mutanen Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu yamani wal hikmatu yamaniyya. Tun daga Yaman suna ba da nasu gudunmuwa na soja, suna tura rokoki da abubuwa tun daga Yaman, su ce bari mu taimaka wa ‘yan uwanmu, kuma suka datse hanya, duk jirgin da zai wuce in na Isra'il ne ba zai wuce ba. Amma ga mutanen Sham, ahli sunna, masu kiran salafiyya ko ala ƙa'ida ko irin waɗannan tafiyoyin, ga su ga Isra'il, ba maganar wanda ya Isra'il. Me yasa kuka sani? Isra'il ne ta yi su. Isra'il ne ta yi su. Sai ga CNN sun zo da labari watanni da yawa kafin yaƙin Iran ɗin nan. America CIA, ina faɗa ne yau yana cikin labaru, ko tsammani wai yana kawo wani abu wai yadda kuke ji labaru haka ne nake ji, sai dai ni ina duba shi da wani idon da kai baka dubawa. Shi ne bambanci. Wanda ya ce a ɗauko waƙe, a ɗauko Kur'ani a haɗa ko kafin ka ba da hukunci. Suka ce watanni suka je saman wurin Kurdawa, wurin Kurdawa, suna ba su makamai, suna hora su cewa zai zo lokaci suna niyya in sun kashe shugabannin Iran su tura Kurdawa su musu aikin soja, don su suna tsoron shiga. Kurdawan nan sun mutanen sunna. Ko Kurdawan nan, ina kuke lokacin da Isra'il ke kashe ‘yan uwanku Gaza, ana kashe maza da mata da yara har wanda ba musulmi ba? Suka ɗauki ƙadiyyar suka kai duniya, kotun duniya, cewa wannan mutumin nan a kai shi kotun duniya. Ina kuke? Duk ba kusan kuna da ƙarfin yaƙi ba, sai yanzu da za a kai ma ‘yan uwanku hari ko ku shiga. Shi yasa nake son gaya muku, yanzu dama muna da dalilai, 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 muna ƙoƙarin haɗawa. Su ke taimakawa 'yan Boko Haram, su ke taimakawa bandits da ke cikin daji. Su ne. Don me Amerika ɗin nan yanzu masu mulkin ta masu riƙau ra'ayi evangelical Christians, masu ƙiyayya da addinin Musulunci, wanda Allah ya gaya mana a Suratul Ma'ida, ba'duhum awliya ba'd. Ko su ɗin nan ba dukan Kirista ba fa, akwai Kirista masu son musulmi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Akwai Kiristoci masu taimakawa son musulunci, ko mu zauna da su lafiya, ba mu da matsala da su. Suke mulki a Amerika yanzu. Saboda haka ma'arifatul waqi shine kace ai Amerika nan yanzu mutane mafi yawan Amerika ba su yarda da yaƙin Iran ba fa. Kakku ba Amerika, kakku musu kuɗin me? Kakku musu kuɗin goro. Mafi yawan Amerikawa yanzu ma sun fara fitowa da baki suna sukan wannan. Kuma za ku ji wani abu, insha Allah bi iznillah, kamar yanda Turawa manya-manyan fafaroma fafaroma suka zuga Turawa da sarakunan Turawa, ku je Baitul Maqdis ku kama ta dan Yesu ya kusan zuwa. Suka je Baitul Maqdis suka kashe mutane da sunan Salib, Crusaders. Sai Allah bayan shekaru ana ta yaƙi da su, irin su Nuruddin Zanki, sai Allah ya fitar mana da Salahuddin Ayyubi ya iya karɓo Baitul Maqdis daga hannun wayannan Crusaders. Ya kama wannan cross True Cross au Salibi Salawat, ya kama shi, ya kakkarya shi, ya ɓatar da shi, aka ƙone shi, aka burne shi, har yau ba wanda ya san da yake. Shi kenan Turawa sai su gane, Papa Roma, ka ruɗe mu, ka muna ƙarya, ka ce mu je Baitul Maqdis, Isa ya kusan zuwa. Sai suka ce mun gane haka ne, to yanzu ba za mu yadda ba coci ta zama ita ce sarauniya a kanmu. Shine suka fita daga mulkin coci, sai suka zama liberal, ba ma son wani maganan addini. To insha Allah America, waɗannan mutanen evangelical Christians da suka ja America su yi yaƙi a Iraq, ku bari ku gani bayan Iraq za su barranta da duk wani evangelical Christian. Ganin ƙarya suka musu. To in kana da fiƙihu kai musulmi, ba za ka so Iran ta samu nasara ba har America a harara, a cire ta daga ƙangin waɗannan mutane masu yi ma Bible ƙarya? Ba za ka so ba? To shi ba ma gashi can, wai shi salafi, salafin ƙarya. Wallahi mutanen nan abin takaici ne. Takaici ne, ba wani ilimi tare da su fa. Sai bala'i, musiba, fitina. Duk lokacin da ake so a haɗa kan al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da wannan abun shi. Hadisan ma ba sa taimakon shi fa. Ba ma wai fahimtar su yi ba. To me Ash-Shatibi ya ce? Shatibi wannan Hanbali ne, Shatibi Maliki. Shi kan shi Ibn Qayyim ya ce, ku ji abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Ya ce, faman aftan nasa, duk wanda ya ma mutane fatawa bi mujarradil manqul fil kutub, ya duba abin da aka ruwaito a cikin littattafai, qala fulan, qala kaza, qala Ibn Taymiyyah, qala wannan, qala wannan, wai shine da shi zai ma mutane hukunci. Ala ikhtilafi urfihim wa awaidihim, duk da yake mutanen nan suna da saɓanin al'adarsu da abubuwan da suka saba, wa azminatihim, da lokutansu, wa ahwalihim, da halin da suke ciki, wa qara'in ahwalihim, da abin da kuma yake tattaruwa da halayen da suke ciki, faqad dalla wa adall, ya ɓace kuma ya ɓatar. Ka buɗe wani fatawi ka ce Ibn Taymiyyah ya ce min abin da yake faruwa a yanzu, ni da na fi Ibn Taymiyyah sani na bai san gaibu ba, ka ce wai shine za a bi. Wa kanat jinayatuhu, to wannan abin da yi na jinaya, wato criminal ala din, akan addini, a'zamu, ya fi girma, min jinayati man tabbaba nas, ya fi girma akan, me kuke kiran jinaya ne da Hausa? Eh? A'a, ba shine laifi, crime fa, me crime? A'a, ai crime. Mujrim, wancan mutum mujrimi. Eh? Laifi. Addini, laifin da yawa addini. Ni wannan laifin bai mai ba sosai. Eh? To mu je. Maɓannaci, to ɓarnar da yawa addini a'azam, ta fi girman ɓarnar da wanda zai ba mutane magani kullahum, dukansu, ala ikhtilafi amzinatihim, duk da saɓanin jikinsu, wa biladihim, da garuruwansu, wa azminatin, da lokutansu, wa aidin, da kuma al'adarsu, biduni wa'i bidwa'in wahid, mai ɗauko magani ɗaya ba su dukkan wannan fi kitabi tibihi. Yaje mutane ne dukkan su lokutan su daban, al'adar su daban, komai daban, ya ɗauko magani ɗaya ci shi zai ba kowa, da kuma ya ɗauko shi daga nan littafin ɗin, daga littafin, kun san wannan zai ɓarna ko? Kowa ya zo Panadol, kowa ya zo Panadol, kowa ya zo Panadol, ba zai kashe mutane ba? To ɓarnan likitan nan bai kai ɓarnan wanda zai buɗe littattafai na magabata ya ɗauko abu yawa mutane. Duk abin da yake na fatawa ne wanda yake na halin mutane, sai ka san mutanen, sai ka san zamanin da kake. Shi yasa na fara muku mutanen nan da suke magana fa nan suka zo a ƙasar mu suka jefa bam na ƙarya, kuma da za su jefa da ramzi guda biyu. Su mutanen nan da ramzi suke aiki.
Na ramzi na ɗaya shine ranar Kirsimati, ramzi na biyu shine jihar mu da take daular mu ta musulunci. To me Shatibi ya ce fil muwafaqat? Anna al fatwa, fatawa ta tagayyar, takan samu canji fi tagayyur zaman, zamani na sa fatawa ta canja, wal makan, da wuri, wal ahwal, da halaye, mimma yastawjibu khibratul mufti, wanda yake ya wajabta shi mai ba da fatawan ya zama yana da experience, yana da sani, ya san ciki da waje, bi adatin nas, ya san al'adan mutane, wa arafihim, da kuma urf, abin da suka saba da shi. Wani su ya ce, to me bambancin Saudiya, me bambancin Iran da ita ma tana neman taimakon Saya, tana neman taimakon wa Rasha, da kuma wa ƙasashen Larabawa da suka girke sojojinsu na Amerikan nan a ƙasar? Shin Allah ya hana mu la yanhakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din ko? Rasha tana yaƙin mu? China tana yaƙin mu? To America fa? Isra'il fa? To ya za ka haɗa biyu? Ba su haɗuwa. Saboda haka mutanen nan ku kiyaye su. Muna ƙoƙarin haɗa al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a lallaba, a lallaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya lallaba mabiyan shi, a cikin su akwai munafukai, ya lallaba su, ya lallaba su. Huzaifa bin Yaman ya ce ga suna wannan wane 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 ma munafiki ne, amma ba wai dan ayi wani abu ba. Umar bin Khattab ne da yake ya kyamaci munafiki, shine in sahabi ya mutu fa, sahabi ya mutu fa, Umar zai in ya ga Huzaifa baya nan, shi ma sai tafi wurin jana'iza. Amma manzo ya ne ya lallaba su. Lallaba mutane ake yi, a bi su a hankali, bashiru la tunaffiru. Amma wa'azin su ba ladabi, ba wanda ba su zagi, kuma da wanda suka mutu da na masu rai, duk in ka ji wa'azin su da zagin mutane, ba su ji ba su gani ba, su aibanta ka, su zagi mutum dan kawai wani abu da su ba su fahimta ba fa, kuma ba su da ihata da ilimin. Amma na shari'a me suka karanta a shari'a da su da za su zo su ga abin wani malamai suka gani na shari'a suka zauna suka karatu a hannunsu? Sai dai mawatin al-ishkal, wuraren da akwai abubuwa ya je karanta, kuna ji wani abubuwan da suke faɗa, wuraren ishkal ne suke magana fa, ba ilimin ba ne, ba su da zunzurutun ilimi. Sai dai wurin da akwai ɗan ishkal sai su zo su ɗan yi nazari akan shi, su zo su watsa maka, sai ka ce wa sha Allah, ko ya ambaci wani littafi can wai dan ka ce yayi karatu, amma fanko ne. Allah ya tuna maganin su, Allah ya tuna maganin su. To dalla kai haƙuri, yau abun ne yana da ɗan a wannan fatawa da aka yi, fatawar da aka yi na cewa illa lura ta zo mutum bai da ɗa ko mata ba ta da ɗa, domin abin da aka tabbatar da wa'yansu cikinsu, Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, ina so wanda ke so ya sa shi bakararre. In wani ya yarda da wannan, ya yarda da abun nan, Allah ya je ya tabanni ya ɗauki ɗa, ba laifi. To amma wa'yansu damuwa na damun su, kamar yadda wannan Zakariya ya nemi yaro ya damu, shi ne shi abin da Allah ya jarabe shi da shi. To in wani Allah ya jarabe shi da son yaro, ko Allah ya jarabe wata da son yarinya, to akwai wata ƙofa yanzu Allah ya zo da ilimi da zamani da za a iya samun wannan ɗa, kuma an yi kiyasi ne da istirda'i, cewa an yarda a shayar, don nono ake sha nan daga jini, shi kuma nan ana ɗauko kayan gina jiki ne daga jini, dukansu ba jinin ake sha ba, kayan gina jiki kamar yana fitar da nono, su ne shi ne alaƙa ɗin. To shi ne suka tambaya wani bawan Allah, wani ɗalibi, ya ce to ai, ya ce ya ji na yi magana cewa a sa yarinya wadda yake bata yi aure ba kamar matan ko ya yi kama da zina, na ce a'a. Sai kuma jiya na zo na ce an tambaye ni game da wadda ke bata yi aure ba, na ce ya halatta.
Saboda haka yana so a sake warware wannan matsala. Sai na ga ya kamata a bayani. Na farko, abin da muka ce yayi kama da zina, yarinya ce tana zaune lafiyanta, ba ta da miji, kawai sai ta ce to ni daman na ga aure musiba ne, menene menene, amma kuma ina son 'ya'ya, bari in je a min IVF ta samu ɗa. Tana da miji? To in an je an yi mata da maniyin wani mutum ba mijinta ba, ya yi kama da mai, ya yi kama da zina. To kun ga wannan babin ba mai halatta shi. Kamar wannan mace tana da mijinta ba ta iya haihuwa, sai aka ce a samo murdi'a, mai shayarwa, ko wannan zi'ir, mai ɗaukan yaro, mai ɗaukan wanda zai ɗaukan mata cikin, surrogate mother ake kiran shi. To wannan surrogate mother ɗin nan zai iya zama yarinya ko mace da ba ta da aure ko bazawara, har kai mata aure ba. Da aka tambaye ni game da miji, nace wani wawan miji ne zai yi, amma in zai kawo min miliyan dala sai ya zo ya yi. Kun gane? Ciniki ne. Idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, ko kuɗi ne, ciniki. So da aka ciniki da ita ta ga za ta ɗauka, ya halatta. Shin ko mai aure ce ko mara aure ce, ko yarinya ce ko ba yarinya ba ce, amma me kwai da maniyin na miji da mata, kuma ba kwai za a sa mata ba, ba kuma maniyi za a sa mata ba, za a sa mata yaron da ya fara zygote, ya fara girma, ana kiran shi alaka, don ya je ya liƙe a mahaifarta ya girma ya zama yaro, ta haife shi, a ɗauka a ba wadda suka ba su kuɗi, dama ba ta kuɗin wahalarta. Ina fata an gane bambanci. To sai mu dawo surar da muke ciki. A wannan sura, suratul anbiya, mawdu'ur ra'isi, abin da take koyarwa a dunkule shine cewa duka annabawa addinin su ɗaya, amma Allah na bambanta su wurin shari'a ne. Sannan kuma kowane annabi sai Allah ya jarraba shi da wani abu, daga baya kuma da kulan Ubangiji Allah tsirar da shi daga wannan, Allah ya ansa mishi buƙatar shi, ya tsirar da shi daga wannan abun nan. To wannan mun ƙara wannan. Yanzu Allah ya zo yana ta'aqibi, yana gaya mana abubuwa a dunkule. Yau Allah ya gaya mana wa haramun ala qaryatin ahlaknaha ay ahlaha, wato wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, to haram ne akan alƙaryar da muka halaka ta, ai ahlaha, ba wai alƙaryar ba, mutanenta. Kun san Allah ya halaka ga qaumu Nuh wa ashabur ras wa Thamud wa 'ad wa fir'aun wa ikhwan Lut wa ashabul aikata wa qaum tubba wal mu'tafikat. Ga sunan mutane da yawa, Allah kaɗai ma ya san wayanda ya halaka. Kar ku yi mamaki, wurin nan da muke zaune da waɗansu mutane ne Allah ya halaka su, ya shafe su, kuma mu ya zo da mu. To duk alƙarya da Allah ya halaka mutanen ta, halaka ta, annahum la yarji'una, yani mumtani adam ruju'ihim, wato Allah ya kore cewa ba za su zo ba ila al-hayati bil ba'th, ko ila al-hayati bil ba'th, zuwa ga wato sai dai wanda Allah zai tada su ran tashin kiyama. Illa al-hayati bil ba'th, sai ran tashin kiyama kawai za su dawo. Saboda haka Ad ba za su dawo ba, Samud ba za su dawo ba, Qaumu Tubba ba za su dawo ba, Ashabul Rass ba za su dawo ba, Fir'auna da mutanen shi ba za su dawo ba, duk ba za su dawo ba, sun tafi. Kaisar ya tafi, wannan ya tafi, duk. ثم أشار إلى قرب الساعة. Yanzu kuma Allah zai nuna mana cewa wannan tashin kiyama fa ya kusa, allati bada'at biha sura, wanda sura ta fara da shi, fi qawli ta'ala yaqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Lalle hisabin mutane ya kusa, wa hum fi ghafla, suna nan cikin wato gafla, rafkana, mu'ridun, suna mai kauda kansu, ay an ta'ahub, maimakon su shiri lahu bil iman, su shirin sa'a ta zo, su shiri da imani. To yanzu Allah ya nuna mana cewa sa'a ta kusa, sai ta hatta idza futihat.
To sai Allah ya ce mana hatta gaya gaya li gaflatin nas an amri qiyama, wato mutane suna nan suna cikin gafla har zuwa hatta tana da harfin ila, tana da ma'ana ila. Idza futihat, aka buɗe, bi takhfif wa qira'a bi tashdid, ko futihat ko futihat, ya'juj wa ma'juj, sai da aka fitar da ya ce bil hamzati wa qira'a bi tarkiha, ya'juj ko ya'juj ismani a'jamiyani li qabilatayn. Wannan ya'juj wa ma'juj sunaye ne na kabila, manya-manyan kabilu guda biyu. Wa yuqaddaru mudaf, ay ana qaddara mudaf shine sadduhuma, hatta idza futihat saddi ya'juj wa ma'juj, wato har sai lokacin da Allah zai buɗe ya'juj wa ma'juj ya kwakwararo su duniya. Wa fathuhu min al-alamat al-kubra min qiyam as-sa'a, kuma fitowar ya'juj wa ma'juj suna cikin alamu manya-manya na cewa sa'a ta kusa. Wa hum min kulli hadabin murtafi'in min al-arsh, kuma daga kowane doron ƙasa, kowane doro na ƙasa, yansiluna yusri'una, suna gaggawa, suna hawa suna sauka. Kowane doron ƙasa suna hawa suna sauka. Wannan aya, in Allah, kamar yadda Ibn Qayyim da Ash-Shatibi suka faɗa, in Allah ya hore ma mutum ya samu ya karanta ilimin tarihi na umam, tarihin umam daga masadir islamiyya da kuma masadir latiniya ko wato irqiyya ko na Turai, ka karanta tarihin su biyu, kamar hurubu salibiyya, ka karanta na musulmai, ka karanta na wanda ba musulmai da suka kalle shi daga haka, wanda suka kalle shi daga haka, ka karanta tarihi. Sannan ka zo ka karanta geography. Ake cewa geography ne mugun ciwo. Wani boka ne aka tambaye shi ina maganin geography, bai san ana nufin yaro ne bai gane geography. Sai je wurin boka ya ce mishi ina neman maganin geography, sai ce geography, geography mugun ciwo. Geography ɗin nan, al-Idrisi, babban malami ƙurashi, ya yi map na duniya, shi fara yin map na duniya. Amma abun mamaki, sarakunan Turawa suke neman ya zana musu, ya zana musu kuma ya ba su, ya zana musu ya ba su, kuma su da ita suka yi amfani. Daga baya suka kewayo suka kama duniya. Musulmi ya ba su map, amma shi bai sani ba, domin su suke nema. Na mukhalafa sai dai wani jika wani ba sa nema nan, sai bayi bayinka nawa, dawakinka nawa, menene menene shi ne. Ka san geography namu na musulmi, domin shi ɗinan al-Idrisi amma ɗin shi hatta yanzu in ka ganta ya sa mawqin Ya'juj wa Ma'juj, ga garin Ya'juj wa Ma'juj ga da suke, qabilatani a'jamiyatan, mutane ne kaman mu, sai dai ƙabilu su daban. Amma a ce wai ga wani mutum can da wani katon kunne da shimfiɗa shi ya ɗauko wannan ya bargo da shi, wannan duk tatsuniya ce, a satirul awwali. Mutane ne. Yau kuma a duniyan nan babu ƙabila da ba a santa ba. Ƙabila nan Najeriya an ce muna da ƙabilu kusan 250, da wasu ƙabilu ma za ce mutum 10 suka rage. Suna wai su mutane ne suka shiga ɗaki gidan mutum, baƙi da sauransu, sai telefon ɗin shi, mobile ɗin shi ya ɓace. Aka nema, ya ajiye haka kawai, aka zazzagaye aka nema, sai ba mobile. Sai wani ya ba da shawara ya ce to a buga ne number wayar. Da aka buga sai ga shi yana kuka a aljihun wani. Me kenan? Shi ya sace ko?
Yanzu duniyan nan gaba ɗaya kamar ɗakin mutum ɗaya ne muna ciki dukanmu. Duniyan nan kamar ɗakin mutum ɗaya ne muna cikinta dukanmu. Tabbas wani a cikinmu ne Yajuju wa Majuju. Kun gani? Saboda haka a buga waya a gani. To buga wayan nan shine da Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun, duk wani murtafi min al-ard, duk wani tsibiri, duk inda akwai ƙasa. Kun san duniyar nan 70% duk menene? Ruwa ko? Ƙasa ƙasa shine nawa? 29. Larabawa da Romawa da waye da waye, suwaye kowane tsibiri suka hau. To ko ne fa ya fara ringin waya, ta fara ringin. To ina so in gaya muku tsibirin da ya fi nisa a teku daga duka wata ƙasa, duka wata ƙasa, shi ne ake kiran shi Bouvet Island. Bouvet Island yana kilomita 2,400 daga Antarctica, yana kuma kilomita 2,600 daga South Africa, wannan Cape Town ɗin nan. Shi ne tsibirin da ya fi ko'ina nisa a cikin teku wanda ɗan adam bai taɓa zuwa ba sai wani bature ya hango shi ya je wannan tsibirin. Da ya gan shi, shi kenan sai ya tafi. Amma yanzu haka mutanen Norway, turawan Norway ne suka je suka kama wuri, yanzu ya zama nasu. Turawan Norway shine Bouvet Island. Duka tsibirin da ke cikin teku, ko dai na Ingila, ko na America, ko na Spain, ko na Portugal, ko na kaza, turawa. Shin wannan wayar bata fara ƙararrawa ba? Eh? Ta buga ko? To, a suratul Kahf Allah ya tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Lokacin fitowansu, wani sashen shi ya shiga wani sashe, wani sashe ya shiga cika, kamar yadda teku ya shiga, ya yi gaba, ya yi baya, ya cakudu ko? Haka za su cakudu. Shi yasa aka ce turawa ba'dun yamuju ba'd, akwai ittirab, rashin kwanciyar hankali da faɗa tsakaninsu. Yau za ka ji an ce yaƙin duniya na farko, Turawa ke yaƙi. In turawa na faɗa tsakaninsu, duniya ke yaƙi. Da yaƙin duniya na biyu, turawa ke yaƙi. An ƙare yaƙin duniya na biyu 1945 aka ƙare yaƙin duniya. Turawa don kashe juna suka yi wayo, suka ce ku zo, ba dai kwaɗayin kama duniya ba ne, shine colonization, ba dai kwaɗayi ba ne, to maimakon mu yi ta faɗa, ku zo mu zauna mu raba ta mana, kai ga naka, kai ga naka. Aka je Bali aka raba duniya don kar su faɗa su kashe juna. Sun fara wayo, barbariya ta fita gare su. Suka zauna suka tsatsaga ko ina Afirka, mu nan Najeriya suka tsaga mu, suka haɗa mu da mutanen nan da wai ba sa son wai bature ya kuskure. Su suka yanka. Me yasa suka yanka mu? Kamar an kawo kek ne ana so a raba, kowa a bashi nashi. Suka raba wa kansu. Wai har yanzu kana tsammani akwai wasu mutane da za su zo su raba duniya? Su kame duniya? To wannan hadisi ne da'ifi. Ibn Majah ya ruwaito shi, amma cikin da'ifi akan samu sahihi, wa cikin sahihi aka samu da'ifi, da mu fi sahihi wa da'ifi qasadu ne az-zahir lil qat'i. Ana samun haka, shi yasa fuqaha suka ce zaka zo da hadisin ka sahihi, suke a'a, ba aiki da shi, ga wanda ake aiki da shi.
Kamar na ji wani yaro yana ya yi wani YouTube yana magana ihtiba, wayan ka zo masallaci ka sa hannunka haka, menene me malamai suka ce? Hadisin ɗaya bai inganta ba, ba sahihi ba ne. Na biyu, sun ga sahabbai suna yi. To a shahid, wannan hadisi ana maganan Ya'juj da Majuj, sai ce fayarmuna bi sihamihim fi sama ila sama'i. Ya'juj da Majuj bayan sun fito, za su rinka ɗaukan mashi suna halbawa cikin sama, cikin sararin samaniya, mashi, siham, mashi. Fatarji'u alaihim ad-dam ijfadda, sai mashin ya dawo da jini, busasshen jini. Fa yaqulun, sai su ce qaharna ahlal ard, mun gama da mutanen duniya, wa alauna ahlus sama, sannan yanzu mun Allah ya ba, wato ba Allah, wato mun samu ɗaukaka akan mutanen sama, tunda mun ga jini ya zo da jini. To qaharna ahlul ard, wato sai lokacin da suka gama da mutanen duniya sannan za su fara jefa mashin su cikin mai cikin sama. Ko kun fahimci wannan daga hadisin ko? To 1945 aka kare yaƙin duniya, Turawa suka raba duniya gaba ɗaya, kowa aka bashi nashi kaso. Sai 1957 mutanen Soviet Russia suka fara jefa kumbo Sputnik 1. Da suka fara, sai America ta suka bi. 1961 aka jefa ɗan adam ma cikin sama. 1969 aka je wata, aka hau wata. Sai da suka gama da duniya kakaf, kowa yana ƙarƙashin mulkin su, banda ƙasa ɗaya ce kawai Bature bai shiga ya kama ta ba, ita ce ƙasar da ake kira yanzu Saudi Arabia ko Makka da Madina a lokacin. Amma yanzu sun sa sojojinsu suna bai zo da mulki ba, da bindigar shi ya kama Makka da Madina. To ku ga wani abun mamaki a cikin Bible, domin Ya'juj wa Ma'juj ba maganan ma musulmi ba ce. Allah da ya kawo mana, gitta mana labarin tana yana magana Iskandar, Alexander, ya kawo mana maganar ta. Amma in ka duba Taura da Injil, duk akwai maganar Ya'juj wa Ma'juj. A cikin littafi Revelation 29 to abin da me Revelation aka ce, sun ce wani bawan Allah zai zo a farin doki daga sama, sama za ta tsage, bawan Allah ya sauko, ana kiran shi Al'amin. Kuran ce wannan revolution, wannan mafarkin annabawa yana buƙatan ta'awili. Sama ta tsage, wani mutum a farin doki ya sauko, sunan shi Al-Amin, the faithful and the truthful. Waye kenan? Sannan kuma ka ce sojojin da ke sama na mala'iku suka biyo shi a yaƙin Badar. Ba ya tuba zo ba a cikin Bible yake ba. Aka ce a lokacin za a kama shaiɗan a ɗaure shi shekara 1000, lokacin fitowar wannan mutumin. And when, to sai kuma ciki suka ce akwai lokacin da shekara 1000n nan za ta ƙare bayan fitowar wannan mutumin. To daga fitowar, bayan shekara 1000n nan, ga abin da Bible zai ce. Kuma za ku gani daidai shekara 1000 da fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai shekara 4, Turawan nan suka fara maimayan duniya, mamaye duniya. Me Bible ɗin ya ce? And when the 1,000 years has finished, an zo maka wurin shekara 1000 nan da aka ce suka ƙare, Satan shall be loosed out of his prison, za a fito da shi daga prison ɗin shi inda aka tsare shi, and shall come forth to deceive the nation. Zai zo ya yaudari waɗannan al'ummomi which are in the four corners of the earth, wanda suke wato a lunguna huɗu na duniya, Gog and Magog, Ya'juju da Majuju. To gather them to war, zai haɗa su su ta faɗa. The number of whom is as the sand of the sea, yawan su kaman wannan yashin da ke cikin teku.
And they went up over the breadth of the earth, kuma za su bi duka daga fannin duniya, duk za su bi duniya duka su mamaye. And encompass, amma za su zagaye the camp of the saints about and the beloved city. Za su kama duniya dukanta, sai su zo su zagaye mu'askarin ƙiddisin, da Larabci wanda mu'askarin ƙiddisin, camp ko cantonment na waliyai da kuma garin da ake so. Wane ne garin da ake so? Wane ne cantonment na waliyai? Shi yasa in ka je Baƙi, dukkan su mujahidai ne, dukkan su, ba sahabin da bai je jihadi ba. Hatta Bible yake ƙara nuna mana Madina fa cantonment ne, cantonment na waliyan Allah. Makka kuma beloved city. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Makka ke ce ahabbul balad ila Allah. To za su zagaye Makka da Madina. Nan Bible ya tsaya akan abin da za su yi, za su kama duniya sai Makka da Madina. Kuma Yajuju da Majuju kabila biyu ne, wasu sun can, wasu yamma, sun yi gabas. Saboda haka duk su Japanese ɗin nan, Japan duk daga Siberia suke. Idrisi ya ce ga mawtin Yajuju wa Majuju, dukkan su Turawa. In ka ce a koma, a koma, a koma asalin su, dukkan su zaka bai da su Siberia. Daga Siberia ne wayansu suka yi nan suka gama da Roma, wayansu suka can suka tsallake. Chinese da suke wannan katangan nan mai tsawo wajen kilomita 2,000 da wani abu, suna kare kansu ne daga Mongols. Amma daga baya sun fi ƙarfin su, suka shige. Yanzu China jinin su biya ya garwaye da Mongols. Su ma wannan suka shiga Roma, jinin su ya garwaye da Roma. Su gashi nan suka je South Africa, suka je Australia, duk su ne. Su ne Yajuju wa Majuju wannan ba an caka. Sannan kabila cewa magana addini ba, cikin su akwai Yahudi, bani Musulmi, akwai kuma Kirista, duka akwai. To me Bible ya ce? And fire came down out of the heaven. Wata wuta za ta zo daga sama and devoured them, za ta zo ta kashe su. Wuta za ta kashe su. Shi yasa yau Bature ba abin da yake tsoro kamar nuclear. Yanzu kai ma Iran yaƙin nan, dan me suke tsoro? Nuclear. Sun san nuclear zai kashe su. Nuclear. Mu kuma addinin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da zai kashe su, nagaf, wato wata tsutsa ce za ta zo ta shige a ƙeyarsu, za ta kashe su. Tsutsa za ta kashe su, wato ciwo za su yi. Shi yasa ko Bill Gates ya faɗa, ya ce COVID-19 ina da gaske ne akwai COVID. Wayansu don rashin ilimi suna tsammani wai babu. Akwai, amma ya fi kashe Bature akan baƙin fata. Lokacin da ya fito, matar shi Melinda take cewa ta tana jin tausayin Afirka da bamu da kayan asibiti da za mu iya kula da mutane, tana sawwara mutane miliyoyi za su mutu a Afirka. Sai gashi ya zo 'yan dubbai suka mutu, amma dan mutu ya fi kashe Turawa. Yanzu abin da Turawa suke tsoro shine an epidemic, wani viral epidemic da jikin ɗan adam bai san shi ba, zai zo ya raka raka ya kashe mutane. To amma su zai kashe fiye akan sauran mutane. To amma kana insha Allahu abin da yake abun tsoro shine sa'a ta kusa, tashin kiyama ya kusa. Shine duk abin Allah na nuna mana ayoyi. In ya nuna ma wa'ancan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fasaha shi da jihadin shi da abubuwa ne ga sunan da karamomin da Annabi ya musu a gaban su, ya samu itmi'ina. Ku lokacin ilimi ne, ga wata aya ku gani don ku san yaƙini abin da Allah ke faɗa gaskiya ne. Domin wannan ilimin bai yiwuwa ko da daga masajir islamiyya ka san shi, sai ka haɗa da masajir na ilimi da sauransu, ka haɗa kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, sannan za ka iya fitar da wannan hukunci. Allah ya shirya da mu, Allah ya nuna mana mafita daga cikin wannan da waqtaraba alwa'd.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من
To bayan fitowar su Ya'juj wa Majuj, Allah da ya haramta ma haramun ala qaryatin ahlakna annahum la yarji'un hatta idza futiha Ya'juj wa Majuj. In dai an halaka duk al'ummomi, al'umma ta ƙarshe wadda za ta yi mulkin duniya su ne Ya'juj wa Majuj. Bayan su sai kuma busa ƙaho, ba wani wanda zai zo sai su, sai kuma Allah zai kashe su. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan sun mutu, dabbobi da tsutsotsi da abubuwan duniya za su yi ƙiba, su yi farin ciki, suna godiya domin sun samu jikin ɗan adam da suke ci miliyoyi. Mutuwa za a yi. Saboda haka ga tsoron nuclear, ga tsoron epidemic, su biyu ne Turawa ke tsoro yanzu wanda za su samu mutane, za su kashe su da yawa. Waqtaraba al-wa'd al-haqq. Dan wani abin ya faru, wa'adin gaskiya, ay yawmul qiyama ya kusa. Fa idha hiya, ay qissa, sai gashi wannan shakhisatun absarul ladina kafaru, suna fito da idanu wayanda suka kafira. Shakhisa an ido ya kurkuru da ido. Fi zalika al-yawm, a wannan lokacin, li shiddati, dan tsananin irin wannan yini, yaquluna ya litanbih, ya laitana, ya wailam, ya halakuna, ma halakanmu, kad kunna fi dunya fi ghaflatin an hadha, mun kasance muna cikin gafa'a. Kai yau labudda wani zai inkari, ce a ba su ba ne, yana jiran wasu mutane masu katon kunne, eh, ka gane ko? Amma shin wannan mutanen da suke irin wannan ba sa cikin gafala? Suna cikin gafala. Sai wa'adin ya zo, zai ce a ga tashin kiyama ya zo. Fi ghaflatin an hadha al-yawm, bal kunna zalimin, lalle mun kusa ga anfusuna bi takdhibina lirrusul, domin karyatawa annabawa. Sai gashi lokaci ya zo. Saboda haka yau kai tattali, amma waye san tashin kiyama? Ba wanda ya san ta sai Allah shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bu'istu wal asa'a ka hatayn. Saboda haka abun nan ɗin nan da ya rage zai iya zama miliyan, zai iya zama shekara miliyan, zai iya zama kowane lokaci. Allah kaɗai san ranar tashi. Amma in Allah ya nuna mana sa'at kubra, manyan manyan sa'o'i, amma suna buƙatar ta'wili, domin ko sa'a ba za ta zo ba sai illa baghtatan, za ta zo mutane suna cikin gafla, ba su sani ba, kawai Allah zai ɗauki sa'a. Domin abubuwan nan da ake faɗa za su faru, ba za su faru ba ne wanda za su tsoratar da mutane. Amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'a take muna tsoro shine imanin mu. Za su zo su kauda mu daga imani da Allah. Allah ya shirya da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ce wani billahi ya Allah ya ciniɗo hande nasiha men ɗo ɓeta dow surgal surki rewɓe suudu goto. O wi'ira mo hande أن هناك نوعين من الناس woodi nau'iiji ɗiɗi rajul tawaffahum Allahu bil azabi. Ceniiɗo waɗani ɓe alkawal yeeso limtinande jaamu بسبب سوء أخلاقهم, min halluki haliiji maɓɓe, wa tasarrufihim, e waylitirde maɓɓe. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: wi'aatu sinfani, ajun ɗiɗo, ko nau'i ɗiɗo ɗum ajun من أهل النار ɓe nder aduna ni. Sey wi'aatu ni lam arahuma, mi yi'aay ko wi'ata. Qawmun woɓɓe ajun ma'ahum siyatun, ɓe dow moodi kolci, ɓe jogi kolci, ɓe fiya ka asnabil baqari, bano bicce na'i, yadribuna biha annasu, ɓe ɗo piya aduna ɗi ɗo kolci. Wa nisa'un, sey woɓɓe rewɓe kasiyatun, ɓe waɗa limce ariyatun, amma ɗo ɓe ngoni wala ko woni ko ɓandu maɓɓe, ɓe ngala limce. Mumilatin ma'ilatin, leliiɓe lelayɓe ummaatoore, ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, ko'e maɓɓe bano a toore ngeelooba, ma'ilatin ɓe leliiɓe, la yadkhulna aljannata, ɓen ɗon rewɓe bo to tooni, ɓe ngala limce ɓalli maɓɓe, ko ɓe suddataako hijabi, to ɓe nastata aljanna. Wala yajidna rihaha, ko soo'u ɗum ɓe nanta, wa inna rihaha, soo'i ɗum kuma la yujadu, ɓe heɓa ɗum masirati kaza wa kaza, daga yaadu ɗo ɗo. Rawahu Muslim, Muslim be hadisi fi sahihi. Fa hafizu ala nisaikum, ndeene dow rewɓe mooɗon, ndeene rewɓe mooɗon. Wa allimuhunna lubsal hijab, ekkiteeɓe Wattuki hijaabiiji to ɓalli maɓɓe. Wa hunna ala iffati, ekkitonɓe nanguki ko'e, wa ijtinabil ikhtilati bir rijali, kuma kaɗon ɓe hawtaaki e worɓe. Al ajanib laatiiɓe e woodi teegal hakkunde maɓɓe, ɓe njaha luumo, ɓe njaha ko ɓe fijata, ɓe kawto e worɓe e rewɓe, ɓe wama. To onon banndiraaɓe am worɓe nder laabi Fulɓe, kaɗon rewɓe mooɗon waɗki ɗum ɓe, ngam fuu ko maayɗo lulluɓa suɗataako ɓanndu muuɗum, yande jaango natta e yiite, Allah ɓiɗɗo yana e yiite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, to sai gobe.
Kafin a karanta tambayoyi da malam ya ba da amsa, akwai ainihin 'yan agaji da suka nuna bajinta wajen gudanar da ayyuka nan su da Bello, wanda yake insha Allah yanzu abin zai zo ga shi da ce imam, wanda yake za a kira ɗaya da ɗayansu za a ba su kyauta ta girmamawa. Na farko akwai ainihin Abubakar Ali.
Waɗannan 'yan agaji waɗanda suke ba da gudunmawa ranar Juma'a wajen tattara taimako da kuma kula da masu sallah a kowane lokaci. Saboda haka waɗannan guda uku da aka zaɓa za a ba su wannan kyauta. A kowanne akwai certificate kuma akwai ɗan abun buɗe baki a cikin envelope da muka roƙi shi Sheikh Malam Al-Mufti wanda zai miƙa musu domin girmama wasu ayyukan da suke yi a kowane lokaci. Akan Shi Abubakar Aliyu.
Masha Allah. Abubakar Aliyu. Masha Allah, barka da salamu alaikum. Alhamdulillah. Allah ya sa albarka. Ba sai. Alhamdulillah.
To, akwai kuma shi Abdulrashid.
Abdulrashid.
Ma'un.
Ma'un. Ma'una. Na Abdulrashid. To, masha Allah. To, barka ne. Alhamdulillah. Abdulrashid Ma'una. Allah ya sa albarka. To, masha Allah.
To, su ma iyaye mata ba su a baya ba.
To.
Akwai Amina Abdulkadir wanda ita ma tana nan, da tana can ko wajen Ake musulunta.
To. To, wani ba ta da ɗan uwa da zai karɓa?
Ko ce gashi nan zai karɓa.
To, masha Allah. Allah ya sa albarka. Kenan sai a karɓa mata. To, amin. To, alhamdulillah. To, kun ga amfanin riƙe amana. Wayannan bayan Allah sun nuna amana ƙwarai da gaske. Ana son kowa duk aikin da kake ka yi shi fi sabilillah, ba ka san inda taimakon Allah zai zo ba. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya.
Akwai tambaya kan wannan. Mai tambaya yana, akwai mai tambaya da yake magana kan kaki ko kuma majina lokacin da mutum yake azumi ko mura ko kuma wani rashin lafiya ya kama shi sai ya haɗiye wannan kaki ko kuma majina.
Ba wani laifi. Ba wani laifi, insha Allah, bai bata azumi.
Akwai tambayoyi guda biyu. Akwai bawan Allah da ya ba da naira 2,000 ya ce a bai marayu.
To, Allah ya saka mai da alheri.
Sannan kuma ya ba da shawara, wannan shawara ba zan karanta ta ba, zan gaya wa shi kaɗai domin ta shafe shi.
To.
Shi ma wanda ya rubuto wannan bayan gaisuwa da girmamawa da sauransu yana roƙo ne, wannan roƙon shi ma bai kamata a karanta shi a fili ba domin ya shafi waɗansu mutane. Domin an karanta zai zama kamar an yi tsoro da za a ba ma zai karanta sannan zai ba mataki.
To, ya yi kyau.
Wannan kuma ce, assalamu alaikum, na mai malam fatan alkhairi, ga 5,000 nan a sa asusun marayu. Da fatan Allah madaukakin sarki ya ji ƙan iyayenmu da sauran.
To, Allah ya gafarta musu dukan su da iyayenmu gaba ɗaya.
To, mun zo ƙarshen waɗannan su ne tambayoyi da kuma abubuwan da za a bayar. Saboda haka za mu shiga ne addu'a. Allah madaukakin sarki ya sa alkhairi sallu ala nabiyil karim.
Amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan rikice-rikice da ake a duniya wanda mu ta shafe mu a nan ƙasan, muna fama da rikice-rikice. Saboda haka wannan rikice-rikice da muke yi, za mu koma ga Allah, mu roƙi Allah madaukakin sarki. Na farko, Allah ya kare mu daga cikinta. Na biyu kuma, Allah madaukakin sarki ya kare duniya daga sharrin waɗannan masharranta. Abu na uku kuma shine abin da malam ya yi bayani a kai, wato kowanne mutum ya san menene yake damun shi. Yanzu mu an kawo mana hari ba gaira ba dalili, ba dalilin da za mu goyi bayan wa'ancan mutane da suka kawo mana hari, domin in sun gama da wa'ancan za su dawo kanmu. Saboda haka wannan wajibi ne, muna da 'yancin mu yi magana, mu kuma ce ba mu goyon bayan su, ba mu kuma yadda ba, domin mun ga zalunci ƙiri-ƙiri a nan ƙasan, a kawo mana sojoji a ce dan su zo su kare waɗansu ƙabilu wanda yake su suke kashe mu, ba mu muke kashe ba. So saboda haka za mu yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya kare mu daga sharrin waɗannan masharranta. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Muna roƙon Allah ya gafarta, akwai Sani Raba wanda mahaifiyar shi ta rasu, Allah ya gafarta mata. Wanda duk suka riga mu gidan gaskiya, musulmai, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ta zama makoman su. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.